Ba lokacin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na taba gaya muku wannan, wani mutum ya musulunta, ko musulunta mai kyau, amma laifin da yayi sai da ya sa manzon Allah ya kuka sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ya zo ya ba manzon Allah labari, ya ce shi ya yi wani laifi a cikin jahiliya, amma yana ganin ma Allah ba zai gafarta masa ba. Ya ce wannan laifin yana jin shi har yanzu, kun ga ai ya tuba sosai. Ya ce amma yana ganin da wuya Allah ya gafarta masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ko mi kai irin wannan laifi da haka ke cewa Allah ba zai gafarta ba? Ya ce laifi na babba ne, kuma hadda na musuluntan nan kullum in na tuna laifin nan sai na yi kuka. Ya ce mi kai? Ya ce an haifar masa ɗiya mace, yarinya tun tana ‘yar ƙarama, ga kyau ga hankali ga tunani. Ya ce da yawa wani lokaci ko saɓani suka samu da ita da shi da mamanta, ita take sasanta su, ta ba shi haƙuri, ta ba maman haƙuri, ya zama abin nan ya wuce. Suna al'adar su irin na shaye-shaye, su sha giya, ta hana shi shan giya, ta nuna mai wannan ba mutuncin shi ba ne ya riƙa shaye-shaye, ya bari. Ya ce tana ƙara girma, tana ƙara girma, har ta kai lokacin da manema aure sun fara neman aurenta. Kullum mamanta tana roƙon shi, tana cewa wane dan Allah ka bar mana yarinyar nan, kaga yarinyar nan yarinya ce ba irin sauran yara ba, ta fita daban wajen halitta, ta fita daban wajen ɗabi'unta. In ma wata rana shaiɗanin ka ya zuga ka ya ce zaka kashe yarinyar nan, dan Allah maimakon ka kashe ta, ka rabu da ni, ni ma gaba ɗaya ka sake mu kawai in tafi da ita wajen dangina ta rayu a wajen. Ina so in ga rayuwar yarinyar nan har ta girma ta yi aure. Ya ce ba komi, ba za a ma yi ba. Ya ce ranan nan ko shaiɗanin shi ya zuga shi akan ya kashe yarinyar nan. Ya zo ya samu matar shi ya ce yana so ya tafi da ita ta je ta ga 'yan uwan shi dangi, saboda ta fara girma, ana ta magana aure, ya kamata ya tafi da ita ta gano 'yan uwa. Ta ce uwa ne, in dai ka san zuciyarka shaiɗanin ka yayi ma wani tunani mummuna game da yarinyar nan, dan Allah ka hakura ka banni da yarinyar nan mu rayu ni da ita, ko ba za ka rayu da mu ba ka ƙyale mu ni da ita in tafi in ta rayu. Ya ce ba haka ba ne. Ta yi mata kwalliya, ta sa mata sarƙoƙi na ado na kwalliya malam, wanda kamar za a kai ta gidan miji. Ta ba da ita, ya tafi da ita. Ya ce sai da ya tafi da yarinyar nan ya kai ƙungurmin daji, daga shi sai ita. Sai ya je kawai ya fara tona rami. Wata ruwayan ta ce rami yake tona, wata ruwayan ta ce ruwa ya je kamar zai ɗebo. Aka ce wannan rami yake tona, ta yi tunanin ruwa yake nema, yana ta tona rami. Ya ce zauna a inuwa. Ta zauna a inuwa cikin kwalliyarta. Malam, in ta kalli baban nan yayi gumi yayi gumi, sai tausayi ya kama ta, sai ta rugo da gudu, ta zo ta yi ta goge masa gumi da hankacif. Ta anshi hankacif ɗin nan ta goggoge mai gumi, ta goggoge mai gumi, ta koma inuwa ya ci gaba da tona rami. Sai da ya ga ramin nan yayi zurfi, malam, da ta zo kawai sai ya ɗauki hankacif ɗin nan da take goge mai gumi sai ya jefa shi cikin rami. Ita ko tana zuwa ta ga hankacif ɗin da za ta goge mai fuska ya faɗa rami, sai ta yi tsalle kawai ta faɗa ramin nan, da niyan ta ɗauko hankacif ɗin nan ta goge mai fuska. Shi ko kawai sai fara tura mata yashi. Tana cewa baba me za ka yi man? Yayi shiru. Ta ga dai da gaske, ta ce baba ka ƙyale ni in rayu kamar yadda mama na ta ce, ko ba za ka zauna da mu ba ka bar ni in rayu. Ya ce ina, ya ci gaba da tura mata yashi sai da ya rufe ta. Wani wurin aka ce rijiya ce ya zo kamar zai ɗebo ruwa, sai da ta zo ciki kawai bangaza cikin rijiyar nan. Ta yi kuka, ta kira sunan shi, ta kira sunan shi, ka ji tausayi na baba, ka bar ni in rayu, ko ba za ka rayu da mu ba ka bar ni in je rayu da mama na wani wuri, ka ƙyale mu. Ya yi shuru, ya ƙyale ta rijiyar nan, sai da ya kwanaki a wajen rijiyar nan ya ji ta yi shuru ciki, alaman ta mutu, sannan ya tashi ya tafi. Ya ce wannan shine laifin da ya manzon Allah ya fashe da kuka, ya ce wallahi inda ba dan musulunci ya wuce ya goge abin da aka yi daga baya ba, al-islamu ya jibbu ma qablahu, ba dan musulunci ya yanke abin da aka yi gabaninsa ba, wallahi da sai na kashe ka, tashi ka bani wuri. Duba wannan magana, kaga fa ya musulunta, amma lokacin da ya a jahiliya ne, amma saboda munin abin da yi